Gidan Rahoto.
To fa, yanzu yanzu muka samu labarin cewa Abdulmalik, wannan wanda ya kashe Hanifa, an gurfanar da shi gaban kotu, za a yanke mishi hukunci. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, masoya, ku yi mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa a cikin wannan tasha mai suna
Gidan Rahoto.
Abdulmalik dai wanda ya kashe Hanifa ya bayyana cewa ba shi da lauyan da zai tsaya mai lokacin da gwamnati ta nemi ya fidda lauyansa, amma wai yaya za a yi gwamnati ta duba shi domin ganin ta ba shi lauya? Shin dama ana haka? Jama'a, kada dai ku manta da wannan TV tamu mai suna
Gidan Rahoto.
Sanin kanku ne, sati 2 baya da suka wuce, wannan mutumin malamin su Hanifa ne mai suna Abdulmalik, shi ne ya sace ta, ya je ya ɓoye ta domin karɓar kuɗin fansa. Shin wai jama'a, me za ku faɗa game da hukuncin da aka yanke masa? Shin a ƙyale shi ko kuma a yanke masa hukunci daidai da abin da ya yi? Duniya kenan, kuɗi ta sa an yi kisa, sai yanzu lokaci da ya yi za a rama, komai zai firgice? A'a, wannan ba tsari ba ne. Ku kasance da tibinmu mai suna
Gidan